بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ɗan uwana musulmi na garin Maradi, a wannan ƙofar gida ta ɗan uwanmu Alhaji Rabe Maradi, ina gaida kowa da kowa da irin gaisuwar da Allah ya zaɓa mana musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yau ɗauraya ce akan dukkan karatuttuka da muka gabatar tun daga ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka shigo wannan gari kuma muka tadda ku, ya ku mazauna ma'abota wannan gari masu albarka. Ina sanar da ku daga zuciyata cewa yana ɗaya daga cikin ziyarce-ziyarce da na yi na garuruwa, ba kawai a Jamhuriyar Nijar ba, har ma a faɗin tafiye-tafiye na na da'awa, yana daga cikin inda na ji matuƙar ƙayatuwa da jin daɗi da haɗuwa da mutanen wannan gari na Maraɗi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da irin kyakkyawar abota da na samu da kyakkyawar tarba da muka karɓa da kuma kyakkyawar karɓar bakunci daga kowane irin ɓangare na mutane mazauna wannan gari. Ina yin addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka bisa albarkar da ya saukar a wannan gari naku. Ina yin addu'a shugabanni da jagororinku na addini, malamai da limamai da shugabanni, Allah ya ƙara musu shiriya da jagora. Shugabanni da jagororinku na harkokin rayuwa da mulki, Allah ya ƙara musu jagora da albarka. Attajirai naku masu riƙe da madafun juya harkokin tattalin arziki da 'yan kasuwa da manya-manyan masu sana'o'i, Allah ya sanya albarka a dukiyarku. Matasa waɗanda suka rinƙa ba da lokacinsu su zauna tsawon lokaci suna sauraron mu, kuma sauraro na alamar karɓa da fahimta da kuma himma da zimmar yin aiki da abin da muka faɗa, Allah albarkaci rayuwanku matasa. ‘Yan agaji da 'yan jarida da kuma sauran dukkan waɗanda suke taimakawa da ƙarfinsu da basirarsu wajen ganin an shirya irin waɗannan tarurruka, duka ina addu'a Allah ya haɗa mu da ku a cikin ladan. Wato idan kun haɗa tun daga karatunmu na farko zuwa karatuttukan da malamai suka gabatar a yau ɗin nan, wai abin da ake nema shine mu zama nagartattun bayin Allah. Babbar gaya ko manufa ta irin waɗannan wa'azozi da karantarwa, sawa'un wadda wannan ƙungiya Ihya'us Sunna da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna suke ƙoƙarin da'awa da karantarwa a kai, shine fa wai a gyara mu saboda mu gyara kanmu, saboda mu zama nagartattun bayin Allah. Ita nagarta fa ita ce jagorar shiga aljanna. Duk wanda ka gan shi a aljanna, nagartarsa ce ta kai shi. Ba kacici kacici Allah yake yi sai ce a zaɓa, wanda ya ci kacici kacicin sai ya zama ɗan aljanna, wanda kuma ya faɗi sai ya zama ɗan wuta ba. Duk wanda ka gan shi a aljanna, nagartarsa ce ta sa ya je. Duk wanda ka gan shi a wuta, fajirci, wato rashin nagarta, shi ya kai shi wuta. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Duk waɗannan da Allah ya faɗa ‘yan aljanna, ya ce al'abrar, masu nagarta ne, shi yasa suka samu zuwa aljanna. Ba a shiga aljanna sai da nagarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim na Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce wa innal birra yahdi ila aljanna, nagarta tana shiryarwa zuwa ga shiga aljanna. Wa innal fujura yahdi ila nar, a can gaba ita kuma kishiyar nagarta, wato fajirci, shi kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Kaga yayi daidai da fassarar wannan aya, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sai ce innal birra yahdi ila aljanna wa innal fujura yahdi ila nar. To amma kowa yana so ya je aljanna, har wanda ba musulmi ba. Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im? Kalla. Allah ya ce wai kowane mutum yana fata a kwashe shi kawai a sa shi a aljanna, kuma aljannar gidan ni'imtawa. Sai Allah ce a'a, ba zai yiwu ba, ba haka ba ne, ba kowa ne dan aljanna ba. Allah ya halice mu da yawa a duniyar nan, amma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce adadin 'yan aljanna in ka haɗa halittar ɗan adam gaba ɗaya, to mutum ɗaya ne a cikin 1000. Don haka sai an riƙa ɗiban mutum 999 a cikin mutum 1000 ana kai su wuta, na dubun shine ɗan aljanna. Haka za a rinka warewa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ranar kiyama Allah zai kira annabi Adam ya ce ya Adam, annabi Adam ya amsa cikin girmamawa ya ce labbaika wa sa'adaik, ya ce girmamawa gare ka da amsawa gare ka. To sai ya ce da shi inna Allah ya amuruka an ta'khudha ba'than ila nar. Allah yana umartar ka yanzu nan ka kwashi 'yan wuta ka ware su su zama 'yan wuta, a bar 'yan aljanna a wurin. Sai ce to ya Ubangiji, amsawarka na ji na bi, guda nawa zan ɗiba 'yan wutan? Sai ce daga cikin kowane 1000 ka ɗauki 999 a kai su wuta, a bar mutum ɗaiɗai su za su je aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana faɗar wannan a lokacin ne za ka ga yauman ya ja'alul wildana shiba, sai ka ga yara ‘yan ƙanana sai ka gansu suna furfura a kansu saboda tsananin tsoro kada su ma suna cikin 999. Domin in ku 1000 aka ce ɗaya za a cire, hankalinka ba zai zo cewa kai ne ƙwaya ɗayan nan ba. In dai kana da hankali ya kamata ka tuna in an tsallake 999, anya har da kai za a tsallake? To a lokacin ne mutane za su yi ta zama masu furfura, ko da a nan duniya ba sa da furfura. Sahabbai suka ji tsoron wannan, suka ce ta yaya za a yi a cikin dubu dubu ɗai ɗai har mu samu? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mafi yawa daga cikinsu daga cikin ƙabilar Yajuju da Majuju ne. Irin waɗannan hadisai da ayoyi suna da tsoratarwa ga duk mai hankali. To amma duk abin da suke karantar da mu shine idan ka zama daban daga cikin galibin mutane, tunda galibin mutane fajirai ne, Mafi yawan mutanen duniya kafirai ne, ko da a cikin musulmi ba kowa ne mutumin kirki ba. Kai ka zama daban cikin mutanen kirki 'yan kaɗan ɗin nan, to tabbas za ka zama ɗan aljanna. Allah baya yin alkawari ya karya. Allah yana iya yin barazana ya fasa, amma Allah baya iya alkawari ya karya. Barazana a fasa daraja ce da ɗaukaka, alkawari a karya kuma ƙasƙanci ne da tawaya. Allah ku baya da ƙasƙanci da tawaya. Allah yana iya cewa in ka yi laifi kaza zan ƙona ka. Wannan barazana ce, sai ka yi laifin kuma sai ya sa laifinka a cikin wa ya gafiru ma duna zalika liman ya sha, sai ce je kana yafe maka. Wannan alfarma ce. Duk ko in akwai wani mai alfarma ba zai kai Ubangiji ba. Wa rabbukal akram, Allah ya fi kowa alfarma. Amma idan Allah ya ce innal abrara lafi na'im, haƙiƙa masu nagarta suna cikin aljanna, to ba za ka taɓa samun mai nagarta kuma a wajen aljanna ba, saboda idan Allah ya karya wannan ya zama karya alkawari. Allah ko baya karya alkawari. Allah baya taɓa faɗar magana kuma ya zo bai cika ba. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha inna Allah la yukhlifu al-mi'ad wa'da Allah haqqan la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah idan ya alkawari dole sai ya cika. Shi yasa suka ce alkawarin masu nagarta ya fi tabbas sama da alkawarin masu fajirci. Shi yasa ko kafiri ne ka gani yanzu ba za ka ce wannan ɗan wuta ba ne, tunda bai riga ya mutu ba. Amma dukkan mumini za ka iya cewa insha Allah wannan ɗan aljanna ne, saboda dukkan mumini mai nagarta Allah ya yi alkawari kuma Allah ba zai karya ba. To ya ku ‘yan uwana, mecece nagarta? Shin ya za mu yi mu zama ‘yan aljanna? Idan fa muka zama ‘yan aljanna mun huta. Shi yasa Allah bai ma ce innal abrara lafi jannatin na'im ba, sai ce innal abrara lafi na'im. Saboda an ce ka shiga cikin aljanna fa, to wahala ta ƙare, ka shiga cikin hutu da ni'ima ta dindindin ta har abada. Irin ni'imar da mafi ƙarancin kwatancenta shine mutumin da za a bashi aljanna mafi ƙaranci, wanda sai dukkan 'yan aljanna sun gama shiga, shine mutum na ƙarshe wanda ba wuri a cikin aljanna, wanda in an ce ya shiga ma yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai ga aljanna ta cika makil ba ko wuri ɗaya da ya rage, sai a ɗan ƙirƙira masa wani wuri a ce wannan ne ɗan naka inda zaka makale. To wannan mutum na ƙarshe fa, wanda shi daga cikin wuta ma ya fito, sai da aka ƙona shi a wuta har sai da ya zama gawayi, ta yadda ba abin da za ka gane a jikinsa, ya zama gaushi da gawayi. Amma za a zo a sa shi a cikin naharul haya, tafkin rayuwa, tukunna fatarsa ta tsiro, tsokarsa ta dawo, gangan jikinsa ya tada komaɗo ya koma mutum, sai a ce da shi je ka shiga aljanna. Wannan mutum Allah zai ce da shi ka je ka shiga aljanna, sai ya ce to ai babu wuri. Sai Allah ce za a sama maka wuri. Ya ce shi inda ya shiga ko ba wuri ma shi dai ya shiga dai ya fita a nan. A ce to kana son irin abin da ka san aka ba wa wani da ya fi kowa jin daɗi a duniya? Shi ba zai iya tuna yaya daɗin duniya ƙarshensa yake ba, amma kai yanzu kana iya tuna ai yaya ƙarshen daɗin duniya yake, duk da kai baka ma gama sanin yaya daɗin duniya yake ba, labari kake ji. To idan a duniya akwai wanda ya fi kowa jin daɗi, to sai a ce an baka wannan, an ninka maka shi, an ninka maka shi, an ninka maka shi. Wannan fa ba fa a boys quarter cikin wuta cikin aljanna zai zauna ba, wurin da ya fi ko ina ƙasa da daraja a cikin aljanna shine mutumin da ya fi kowa Ƙarshen matsayi shine zai shiga a cikin aljanna. To kai kuma da in Allah ya yarda kana cikin masu nagarta, ina kake tsammani zaka zauna? Shine innal abrara lafi na'im. Yanzu tambayar ita ce, ya za mu yi mu zama masu nagarta? Nagarta siffa ce ta mutanen kirki wanda suka haɗa abubuwa guda biyu. Suna da nagarta ta fuskar alaƙarsu da Ubangiji, suna da nagarta ta fuskar alaƙarsu da mutane. Idan kana so ka cika wannan, to ga abin da za ka yi. Ka yi imani da Allah, imani na gaskiya irin wanda yake kunshe da tauhidi, babu shirka a ciki. Ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, imani na gaskiya irin wanda babu bid'a a ciki. Ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda zaka ji ya fi maka kowa a duniya. Kuma duk yadda kake son wani, sai ka auna abinda duk ya ce, shin annabinka sallallahu alaihi wasallama ne ya ce, ko shi ne ya faɗa a raɗin kansa, ko shi wane ne? In ba annabinka ne ya ce ya gaya maka ba ta hanyar da ta inganta wanda sauran musulmin duniya suke bi, to ka ajiye masa kayansa, ka zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka yi imani da sauran rukunan imani, ka yi ibada ga Allah iya ƙarfinka har mutuwa ta same ka. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka kiyaye sallah. Idan kana daga cikin ma'abota dukiya, ka ba da zakka. Idan Ramadan ya zo, ka yi azumi. Idan kana daga cikin ma'abota hali, ka yi aikin hajji. Dukkan abubuwa da kaje ana bauta wa Allah da su, ka yi. Ana bauta wa Allah da abubuwa guda huɗu, duka kai ma ka yi da su. Ana bauta wa Allah da zuciya ta hanyar tsoron Allah, da zuciya ake yi, ta hanyar tawakkali ga Allah, da zuciya ake yi, ta hanyar haƙuri da juriya, da zuciya ake yi, ta hanyar ƙauna a cikin zuciya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a zuciya ake yi, ta hanyar sa tsammani, arraja, da zuciya ake yi. Waɗannan duka da zuciya ake yin su, ka yi su ta hanyar ƙudurtawa a zuciyarka cewa duk abin da Allah ya faɗa ka yarda, duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ka karɓa, ko da kai baka iya yi, ka ji ka yarda kana son abun. In ya so daga baya Allah ya sa kai ma ka iya. In ka ga mutanen kirki suna abu, ka ji kana so, ko da kai baka yi. In ka ga mutanen banza suna abu, ka ji kana ki, ko da kai ma kana yi. To wannan shine bautar Allah da zuciya. Sannan ka bauta wa Allah da harshenka. Duk abin da faɗa ake yi, tun daga kan kalmar shahada zuwa karatun Alƙur'ani na cikin sallah, zuwa abubuwan da ka san da cewa ana ambato ne na ambaton Allah, ana furtawa da baki, shi ma ka yi shi, zuwa faɗar gaskiya, zuwa yin nasiha wa wani idan ya yi ba daidai ba, zuwa hana wani idan ya yi ba daidai ba, zuwa nasiha wa wani akan ya yi mai kyau idan ka yi. Wannan duka da harshe ake yi. Sannan ka bauta wa Allah da gaɓoɓinka. Wasjud waqtarib, ka yi sujada, ka yi ruku'u, ka ƙasƙantar da kanka gaban Ubangiji, ka yi tafiya inda aka ce ka tafi, ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Sannan ka bauta wa Allah da dukiyarka. Duk abin da Allah ya baka, inda ya yi umarni ka cire, ka cire. Idan ka yi waɗannan, ka bauta wa Allah kenan da dukkan abubuwa guda huɗu da ake bauta wa Allah. Wannan shine nagarta ga Allah. Jama'a, an fahimci wannan? In kai wannan, ka sauke haƙƙin Allah kuma ka zama mutum nagari a wurin Allah. Bai da wahala, saboda baka taɓa sanin mutum nagari sai ka ga ya koɗe, ko ka ga har yayi baƙi, ko ka ga shi wani abu da kai kake so na duniya shi baya ci in dai halal ne, wai saboda shi yana bautar Allah ba. Duk abin da masu saƙon Allah suke jin daɗi da shi, masu bautar Allah ma suna jin daɗi da shi daidai kai, sun ma fi su jin daɗin. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyama.
Baka taɓa ganin wani saboda shi yana bautar Allah sai aka hana shi wani abun da aka halatta wa sauran mutane ba. Duk iri ɗaya ne. An halatta maka ka ci abin da kake so, an halatta maka ka sa tufafin da kake so, an halatta maka ka hau abun hawan da kake so, ka shiga irin gidan da kake so, ka ji dukkan daɗin da kake so, in dai halal ne. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wannan gadon annabawa ne ma. Yadda annabawa suka ji daɗi a rayuwarsu, kai ma za ka iya jin daɗi. Kuma kana iya ka zama mutumin kirki amma ka fi kowa kyau. Kana iya zama mutumin kirki ka fi kowa kwalliya da ado. Kana iya zama mutumin kirki ka fi kowa jin daɗi a garinku. Wa'annan dukansu ba a haramta maka ba. Ashe nagarta ga Allah ba ta takura wa mutum. Akwai da yawa daga cikin bayin Allah da kuke ganin su a irin nan, waɗanda Allah ya ɗaukaka su, sun fi ku dukiya, sun fi ku jin daɗi, sun fi ku morewa, amma ta yi wani daga cikinsu ya fi ka azumin nafila, ya fi ka sallar nafila, ya fi ka waye, amma kuma kana ganin alamar jin daɗi a jikinsa in ka gani. Ashe bautar Allah ba ta sa a ce mutum ya yi baya. Don haka nagarta ba ta mai da mutum baya. Ka zama mutum nagari. Kuma wallahi inda za ka samu mutum mai nagarta a tsakaninsa da Ubangijinsa, wallahi sai ya gaya maka wannan duniyar kamar don shi aka halicce ta, saboda daɗin da yake ji a cikinta. Kai kuma wanda baka nagarta, wallahi inda za a tona kunci da yake ji a ransa, sai ya ji kamar wannan duniyar ya riga ya shiga jahannamansa. Abinda kuma aka tanadar masa daga baya kuma dafi muni. Haka ka zama nagari akan addini. Kowanne masallaci ya zama akwai sunanka, an shaida, ana tambaya ga wurin wane, ga inda wane yake sallah. Kar ka yadda ya zama mutanen unguwarku in ana tambayar nagartattun mutane ba sunanka a ciki. Nagarta ta addini ita ce ta farko. Don Allah ina haɗa ku da Allah, kar wani ɗaya daga cikinku daga yau a sake bin sa bashin sallah. Kar wani ɗaya daga cikinku daga yau a sake bin sa bashin azumi. Kar wani ɗaya daga cikinku a sake bin sa bashin wani abu na addini da ake umarni da shi, yana da damar da zai iya, Allah ya bashi ƙarfin, kuma ya zama bai yi ba. In kai wannan shi kenan. Kuma wallahi wannan ba zai hana ka sana'ar ka ba, ba zai hana ka jin daɗin ka ba, ba zai hana ka bokon ka ba, ba zai hana ka komi ba. Duk abin da kake gani muke yi ɗin nan a rayuwa, mun gode wa Allah, muna yin ibadar kuma muna jin daɗin ibadar, kuma mu ma muna jin daɗin rayuwar fiye da irin yadda masu sabon Allah ma suke ji. Don haka nagartar addini ba ta takura wa mutum. Don Allah kowa ya zama mai addini. Kuma addini ba uniform ake sawa ba, ballantana ka ce sai ka sa kayan yan agaji, sai ka sa babban riga da malum malum, sai ka sa jallabiya. A'a, kowane kaya ka ga dama ka sa, in dai na halal ne ka sa kayanka, kai dai ka yi addini, ya zama zuciyarka tana da kyau, gaɓoɓinka kuma suna aiki da addini, shikenan ka cika. In Allah ya yarda daga wannan ka samu kaso ɗaya na innal abrara lafi na'im. Kaso na biyu da ya rage shine kar ka yadda ka je wa Allah da gurguwar ƙafa ɗaya babu ɗaya ƙafa. Karka yadda ka tashi zaka tafi lahira sai ka je kana fuffuke kuma da fuka-fuki ɗaya ba ɗaya. Duk mai fuffuke ɗaya ba zai iya tashi sama ba. Shine yadda ka kula da nagarta a ɓangaren Ubangiji, to ka kula da nagarta a ɓangaren mutane. Akwai mutane da yawa daga cikinmu waɗanda za su je lahira, amma ba za su samu kansu a cikin layin innal abrara lafi na'im ba, sai dai su samu kansu a layin innal fujjara lafi jahim. Ba don ba sa sallah ba, ba don ba sa azumi ba, ba don ba su zama Alhaji ba, ba don Allah ya yi umarni su aikata ba su aikata, ko Allah ya hana kuma suka yi ba. A'a, abubuwa na sabo da duk aka hana ba sa yi, abubuwa na umarni da duk aka sa na farilla suna yi, amma kash, an samu matsala. Sun yi nagarta ta hannu ɗaya, sun yi fajirci a ɗaya hannu. Sun kyautata wa Allah amma sun cuci bayin Allah. Kaga cuta wallahi tana kawo mutum matsala a lahira wani lokaci sama da irin matsalar da Rashin sallah zai iya kawo maka a gaban Allah. Haƙƙin Allah, shi kuma Allah haƙƙinsa yana iya cewa ya yafe maka kyauta idan ka yi wani babban alherin a wajen ɓangaren mutane. Amma kaga haƙƙin mutane, na rantse da Allah yana cin sallah, yana cin azumi, yana cin zakka, yana cin hajji, kuma yana iya jawo maka bayan an kwashe sallah da azumi da sauransu an raba wa mutane, sai kuma a ɗebo laifuffukan mutane a tara maka. Wannan shine wa'azin da malam ya gabatar mana na farko da yake da haɗari, hadisin Abu Hurairah cikin Sahihu Muslim da ake ce hadithul muflis, hadisin wanda aka yi wa wasoso. Wannan hadisi yana cikin hadisai mafi tsoratarwa a duniya. In dai mutum yana da imani, wallahi ba zai bari wannan hadisi ya koma wurin Allah a je ana karanta masa a ce, shin annabi bai ce maka kaza ba? Alam ya'tikum nadhir, kai ba a maka wa'azi akan kar ka cuci mutane ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ƙarya ba, kuma ba zai yi ƙarya a kanka kai macuci ba. Ya ce duk macuci idan ya je gaban Allah, sallarsa an tafi da su, azuminsa an tafi da su, duk ga sunan. Amma mutanen da ya cuta za a ɗebi sallar a raba musu kuma akan idonsa, saboda za a ce ka biya su kuɗinsu da ka ci, ba kuɗi sai sallah, sai su karɓi sallar. Ka biya su mutuncinsu da ka ci da ka zazzage su a social media, kai musu ƙazafi, kai maganganu, babu kuɗi. Don haka ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi wacece, in dai wanda aka karɓan ma fa sai a raba musu. Don haka a hirɗinka da mutuncin mutane, ina ce kana so ka zama cikin innal abrar, to ka yi ƙoƙari har ka mutu sai dai a zage ka, kar ka zagi wani. Ka yi ƙoƙari har ka mutu sai dai a dake ka, kar ka daki wani. Ka yi ƙoƙari har ka mutu sai dai a ci kuɗinka, kar ka ci kuɗin wani. Dama ta baka a shari'a, idan an ci kuɗinka ka kwata, idan an dake ka karama, idan an cuce ka karama. Amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafe kuma ya ƙoƙarin gyarawa, to ya jira Allah zai biya shi. Ba dole sai wani ka kwata ba. Idan zaka iya haƙuri, wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya haƙuri kuma ya yafe abin da aka yi masa, wanda yana cikin mafi girman al'amura a wurin Allah. Kaga mutane, wallahi idan kana da kirki wa mutane bayin Allah, saboda Allah ya fi kowa kirki, innahu huwal bar arrahim. Allah ya fi kowa tausayi kuma Allah ya fi kowa kirki. To shi ɗin nan duk da ya halicce mu da kuke gani da yana kallon kowa kuma yana so ya bashi, saboda Allah yana son ya ga yayi alheri wa kowa. Shi yasa ya saukar da arzikin da zai ishi kowa. Idan ka ga arziki bai zo hannunka ba, wani ne ya riƙe ya hana ka, amma Allah ya saukar da iya arzikin da ya ishe ku duk duniya. Duk abin da bai zo hannunka ba, Allah bai cuce ka ba, walakin nan nasa anfusahum yazlimun, wani dan uwanka ne ya cuce ka. To idan kana kallon bayin Allah kana ɗiba kana san musu, in kana kallon bayin Allah suna jin alheri a bakinka, in kana kallon bayin Allah suna ganin alheri a hannunka da dukiyarka da sauransu, ina tabbatar muku wannan yana daga cikin mafi sauƙin hanyar shiga aljanna. Inda mutane za su gane wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisi cikin Bukhari, ya ce wani mutum ya mutu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a masa hisabi na keke da keke, a tara nan laifi ne, a tara nan laifi ne, a wai kai kan baka da wani abin kirki ne? Ce babu. Ha, fala saddaqa wala salla, babu komi. Ya ce babu. Kai ba za ka tuno ne abin da kake bai? Ce ni abu ɗaya ne kawai zan tuna, ni ina da kirki. Menene kirkinka? Ya ce ni ɗan kasuwa ne, ina ba mutane bashi wanda bai da kuɗi. Ba fa sadaka yake rabawa ba, a kasuwan nan tasa yake da kirki.
Ya ce idan mutum baya da kuɗin da zai iya biya, sai in ce a yafe masa. In mutum yana da kuɗin da bai biya amma yanzu bai da hali, sai in ce a ɗaga masa ƙafa. Me yasa kake wannan? Ya ce ina jin tausayin bayinka ne. Sai ce to ai tausayi nawa ne, kai ma ka ji tausayi balle ni, je kana yafe maka duk abin da ka yi. Kuma wannan ba tatsuniya ba ce, haka za a yi a gabanka. Za ka ga wani ya fi ka kirki a wurin mutane, kai ka fi shi sallah amma baka da kirki a wurin mutane. Rashin kirkinka a wurin mutane ya sa sun cinye sallarka. Shi kuma rashin sallarsa da rashin wacecensa, kirkinsa na wurin mutane ya cece shi. Sai ka gan shi a layi zai shiga aljanna, kai kuma wa innal fujjara lafi jahim. Allah ya kiyaye mu. Don Allah jama'a, mu yi kirki wa mutane. Kaga kayan mutane, idan za ka iya ko bashi kar ka karɓa sai in ya zama dole. Ballantana ka karɓa da niyyar ka cinye kenan ba za ka biya ba. Bashi ba. Tarbiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana shine ka rinka yi wa kanka tarbiyar da za ka iya haƙuri idan baka da shi. Saboda da Allah ya ba wani kai bai baka ba, akwai hikima a cikin abin da yi. Ka bar shi zuwa lokacin da ya ga dama ya baka. In ka shiga lalura ta uzuri, uzurin abinci, uzurin rashin lafiya, uzurin iyalanka, uzurin wacece, sai ka ci bashi. Amma ka ci bil ma'ruf, daidai gwargwadon samun ka, gwargwadon abin da zaka karɓa. Kuma kana samun kuɗi na gaba, to na wane ne ba naka ba ne yanzu wannan, saboda Allah ya baka ne don ka warware wancan bashi. Karka ce bari ka daga kafa kuma sai ka sake shiga cikin daula. A'a, kuɗin da ka samu yanzu sai ka biya wancan. In Allah ya sa aka sake samun matsala, in ka koma wurin shi, shi zai sake baka. Abin da yake sa kake ganin mutane da yawa mawadata ba sa ba da bashi, ba a biyan su ne. Na rantse da Allah, ba wani mutumin kirki da za a zo a same shi a zo neman bashi bai bayar ba. In ka ga an yi masa haka, mutanen banza ne suka kai shi, suka kai shi, suka kai shi bango, har mutumin kirkin ma ya zo karɓa ya hana shi, saboda bai san wane ne mutumin kirki, wane ne mutumin banza ba. Wane ya zo da rigar mutanen kirki ya karɓa bai biya ba, wane ya shi kuma ai wahala yake sha yake samun wannan kuɗin. Idan alheri ne ga dama yana yi ta wani wuri, amma kai da ka zo neman bashi ba za a baka ba. Wani ya cancanci a bashi bashin, an ki bashi saboda tsiyar da wani can yayi. Don haka akwai laifinka na ka cuci mai kuɗi ka riƙe bashinsa, akwai kuma laifinka na kasa ya ki ba wani mutumin kirki saboda halinka, saboda an ɗauka kowa irinka ne. Duk irin waɗannan sai Allah ya tambaye ka. To idan wannan tsananin duka akan bashi ne, to yaya kuma akan wanda zai yi cuta? Yaya kuma akan wanda za a ajiye shi ƙarƙashin kuɗin wani ya danne ya riƙa ɗiban wani abu ba tare da izinin mai gidansa ba? Yaya kuma ga wanda shi zai je rantsuwa akan ciniki saboda ya samu ya karɓe kuɗaɗen mutane? Yaya kuma akan mutumin da zai je rubuta wani abu da alƙalami na ƙarya akan gwamnati, a ƙara zero, a ƙara zero, a ƙara zero, saboda ya cinye kuɗin gwamnati, ya cinye kuɗin al'umma? Yaya kuma ga wanda shi kuma zai iya zuwa ya fasa gida ko ya fasa shago ya ɗebi kayan mutane na sata? Yaya kuma wanda zai tsare kan titi a hanya ya kashe mutane ko ya ɗebi mutane ya mai da su kamar awaki ana cinikinsu yana karɓar kuɗi? Don Allah, waɗannan mutane me za su ce wa Allah? Wai ba mu yarda tashin kiyama gaskiya ba ne? Yanzu duk mutumin da ya yarda cewa duk abin da ka karɓa akwai ranar da za a karɓa a hannunka, in dai mutum ya yi imani da tashin kiyama gaskiya ne, yanzu za ka yarda ka aikata haka akan kuɗi? Meye kuɗi ne? Kuɗi fa yana daga cikin abun banza a duniya wanda Allah bai ɗauke shi akan komi ba, shi yasa yake raba shi har mutumin da bai cancanta ba Allah yana ba shi. Saboda kafiri bai cancanci arzikin Allah ba, amma saboda kuɗi abun banza ne sai Allah yana bashi, kuma har Allah ya bashi fiye da abun da zai ba wa mumini. Akwai wanda bai taɓa sujada ko sau ɗaya ba, amma kuma bai taɓa talauci ko sau ɗaya ba, saboda shi Allah a wurinsa wannan duniyar inda ta kai fuffukin sauro, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi kafiri ko ruwan sha ba zai samu a duniyar Allah ba. Yanzu akan wannan abun banzan da Allah yake raba wa 'yan banza ma, kai da kake da daraja har sai ka zauna sai ka nema ta hanyar haram.
Me yasa ba za mu zama mutanen kirki ba? In za ka iya a duniyan nan, duk layin da za ka wuce, ko a ƙafa ko a babur ko a mota, kar wani ya nuna kai ce wani ya cuce ni, don Allah har ka mutu. Saboda fa haɗarin da yake cikin cuta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna da irin tarin alheri irin nasa, ku tuna da irin tarin lada da manzan Allah ya tara. Amma wallahi kafin ya bar duniya sai da ya tara jama'a, ya ce kai jama'a, idan akwai wanda na taɓa cutarsa, ko na tuna ko ban tuna ba, ya zo ya faɗa a nan in biya shi. Saboda ya ce ba na so in je in samu Allah, wa inni la'arju an alqallaha wa laisa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Ya ce ina fatan in koma wurin Allah ba mutum ɗaya da zai zo ya ce ina bin ka kuɗi kaza, ina bin ka jini kaza, ka cuce ni a kaza, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake maimaita ce akwai wanda yake da wani haƙƙi da na taɓa ci, ya zo in biya shi. Haka bai bar duniya, duk duniya ba wanda yake bin sa wani haƙƙi ko ɗaya, saboda yana jin tsoron kar Allah ya je ya tsare shi a tambaye shi akan haƙƙin wani. Ya ce shi sai dai ka ci nasa, amma shi ba zai ci naka ba. Yasa ba za mu yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ana? Me yasa kowa mai yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma iyakanka da shi kawai a faɗa ka ce sallallahu alaihi wasallam, iyakanka da shi ka ce Allah ya sa ya cece mu, amma waɗannan ayyuka da ɗabi'u kai ba za ka iya yin su ba. Mutanenmu da yawa suna kuka akan talauci. Na rantse da Allah, ni'imar da muke ciki ta Ubangiji da arzikin da muke ciki daga Allah, na rantse da Allah ya fi ƙarfin kukan da muke yi wa Allah. Me muke so Allah ya mana ne? Me muke so Allah ya mana ne? Gashi nan ina hango ku ɗaukacin ku kaf, kowa daga cikin ku ya sa sutura mai kyau, kowa daga cikin ku ya sa kaya isasshe. Yanzu don Allah wannan ba arzikin ubangijin ku ba ne? Shin ba ku san cewa yadda nake tsaye a gaban ku ina magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gaban wasu yana magana, amma ba sa da kaya irin naku ba? Sun fi kowa a duniya albarka ba. Su manzon Allah ne yake musu wa'azi, kuma shi yake musu addu'a, amma wallahi tallahi ba su da sutura irin naku. An taɓa naɗa limami fa a zamaninsa, liman fa, ba ladan ba, ba sauran mutane ma mu ba, amma baya da rigar da zai sa ta ishe shi sallah. In yayi ruku'u ana ganin tsiraicinsa, sai mutanen masallaci ne suka yi karo-karo aka tara kuɗin kwamitin masallaci kafin aka saya masa riga ɗaya. Tsakaninku da Allah, wane ne mai riga ɗaya kaɗai a cikinku na jikinsa ne kaɗai, bai da wani a gida? Yanzu don Allah ba za mu gode wa Allah akan wannan ba? Wane ne a cikinku yau tun da garin Allah ya waye har zuwa yanzu bai ci ko loma ɗaya ba? Akwai shi? Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari yana da abincin yau, to kamar an bashi duk duniya ne. Amma ba ma gode wa Allah akan wannan, kullum sai kukan talauci, talauci. To me kake so ne? An baka riga ka sa, an baka abinci ka ci, an baka lafiya ka fita don ka je ka nemo na gobe. Me kake so Allah ya maka wanda bai maka ba? Shin kuna bin bashi, kuna bin Allah wani bashi ne? Amma kullum kukan koyi talauci, talauci. Saboda kuna jin abin da Turawa suke alƙaluma, akwai talauci a Nijar, akwai talauci a kaza. Ina talauci yake? Ni ban gan shi ba. Ni ban gan shi ba, na rantse da Allah ban gan shi ba. Amma kullum mutane suna kuka wai talauci, talauci. To me kuke so ku saya da kuɗi? In dai ɗan adam Allah ya rufa maka asiri baka fita tsirara ba. Alhali manya-manyan malamai waɗanda Allah ya fi son su sama da mu, su kuma sun taɓa zama tsirara. Imamul Bukhari fa da kuke ji, ka ji an ce rawahul Bukhari, ya taɓa sai da rigar jikinsa domin ya sayi littafin da zai rubuta muku hadisi ku karanta. Ya zauna ya ɓuya a ɗaki domin in ya fito zai fito tsirara, sai kulle kansa a cikin ɗaki don bai da rigar da zai sa, amma ba zai iya roƙon kowa ba kuma ba zai iya cin bashi ba, har sai da ranar da Allah ya taimake shi ya samu kaya ya sa kafin ya fito. Haba. Manzan Allah sallallahu alaihi kayansa yakan yage fa, ya yage sai ya ɗauki allura da zare ya ɗinka. Waye a cikin ku kayansa yake kecewa sai ya ɗinka?
Yana da tsummar da zai sa, in baka da ita zaka samu wani yana da shi da zai baka kyauta. Muna da tsummokin da har sun fi karfinmu. Wani talaka ne ma, amma wallahi yana da riguna ɗaya, biyu, uku, har ya iya ƙirga guda biyar. Me kake so Allah ya maka? Ka ci da safe, ka ci da daddare, baka kwana da yunwa ba. In ma ka kwana da yunwa, baka wuni da yunwa ba. Kafin dare Allah ya sa ka samu. In babu a gidanka, akwai a gidan makocinka. In babu, in ka fita waje Allah zai baka. Wani irin arziki muke nema ne? Tsuntsaye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan wayi gari ba su da komi a gidansu. Ka ga da gidan tsuntsu za ka samu ba komi a ciki na abincin gobe. Amma baka taba jin tsuntsu yana ta kuka yana ce talauci, Allah ka hana mu kaza kaza. Sai ya fita yana ta yawo a sama, ta yiwu ma a harbe shi, ta yiwu ya mutu, ya je dan samu abin da zai ci ya sake dawowa, bai da kokobo, bai da kuma abincin gobe, haka yake yawo. Amma da ganin tsuntsu a sama ka san ya fi ka gode wa Allah. Kai kana ƙasa ka kasa godiya wa Allah. Jama'a, godiyar mu ga Allah wallahi ita ce ta yi karanci. Shi yasa kaga macuta sun yi yawa, kowa yana so ya zama kamar wani. Mai kuɗi zai maka alfarma saboda baka da aikin yi, ya ɗauke ka ya zo ya ce ka zauna a nan, in an kawo kaya ka sauke, in an kawo kaya ka rubuta, in an yi wane ne, kana cin arziki ƙarƙashinsa. Kai ba ɗansa ba, kai ba jikansa ba, kai ba dan kawai don ka ci arziki. Amma kai kullum kana hango shi, shi me yasa yake samun miliyan kaza, kai bari ka ɗiba daga ciki. Yadda shi ba wayonsa ba ne ya samu, kai ma wallahi wayonka ba zai sa ka samu ba. Jama'a, mu zama masu kirki a tsakaninmu da mutane. Karka ci haƙƙin kowa. Ka yi ƙoƙari ka jira zuwa ranar da mala'ika zai zo ya same ka, babu haƙƙin kowa a kanka. Za ka zama cikin innal abrara lafi na'im. Allah ka tsare mana imaninmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka yi mana albarka a cikin ayyukanmu, ka yi mana albarka cikin abin da ka mallaka mana, ka wadata zukatanmu da wadatar zuci, ko da abin da ka bamu kaɗan ne ka sa masa albarka. Kuma Allah ka cire mana tsananin kwaɗayi da sharrin shaiɗan a cikin zukatanmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.